To fa, haɗuwar Sarkin Waƙa da wato Presdo da kuma tsohon saurayin wato shi kanshi Sumayyan, wato Lukman, inda suke tattaunawa akan yacce za a shawo wani al'amari kasancewar yacce yake faruwa da wato Sumayya. Inda ko bayan yacce suka samu labarin kan cewa Sumayya a yanzu an riga da wato an sake ta, sannan yanzu ba za a ci gaba da kula da ita ba, domin a lokacin tana ƙarƙashin wato kulawar wato mijin nata, wato Raba Gardama. Sai dai sun samu labarin kan cewa fa Raba Gardama ya riga da ya sake ta. Hakan ne ya sa wato Lukman ya tashi zuwa ga gidansu Presdo, inda ya je domin da su tattauna game da al'amarin, yacce za su ɓullo wa al'amarin game da wannan al'amari da yake faruwa da wato Sumayya. Sai dai ko bayan yacce wato Lukman suka gama tattaunawa da wato Presdo, da ƙarshe dai sun tashi zuwa ga ofis ɗin Sarkin Waƙa, inda suka je suka same shi kan cewa fa a yanzu suna so da wato a samu a ga yacce za a ɓullo da wannan al'amari, domin tun bayan yacce suka samu labarin kan cewa wato Sarkin Raba Gardama ya saki wato Sumayya. Sai dai wato Sarkin Waƙa ya yi mamakin yacce wato har Raba Gardama ya iya sakin wato Sumayya, wanda in ba ku manta ba a baya, ko mu ce muku a fina-finan baya da suka wuce ko shirye-shiryen baya da suka wuce, Sarkin Waƙa yana ɗaya daga cikin wanda yake goya wato Raba Gardama baya kan ya auri wato Sumayya, inda yake tunanin cewa kan cewa babu wanda zai iya kula da Sumayya sama da wato Raba Gardama, inda a lokacin ya nuna masa soyayya, yacce yake nuna wato Sumayya soyayya da ƙauna da dai sauransu. Sai dai idan muka koma ɓangaren wato Mai Martaba Sarki, Mai Martaba Sarki dai ya yi farin ciki ganin kan cewa fa a yanzu wato Abba Galadima har ya iya bin umarninsa game da wannan al'amari da suka bashi kan cewa ba sa so da a shiga shari'a Sumayya tana matsayin matar wato Raba Gardama. Inda wato Mai Martaba bayan yacce wato Raba Gardama ya aiwatar da wannan al'amari, hakan ne ya sa ya shiga cikin wani mawuyacin hali wanda ya kasance har baya iya gane ‘'yan uwansa, baya iya gane tunaninsa, kasancewar yacce tun bayan sanda ya saki Sumayya shi kanshi jininsa ya hau, sannan kuma likitoci suka tabbatar da cewa damuwa ce ta sa har ya kamu da cutar hawan jini. Sai dai ya faɗa wa Sumayya kan cewa ta sani kan cewa duk daren daɗewa zai dawo zuwa gare ta, sannan kada ta yi tunanin don ya sake ta saki ɗaya ba fa wai hakan yana nuna cewa sun rabu gaba ɗaya ba. Wannan ya bi umarnin sarki ne domin ganin kan cewa ya ce bai yadda da a shiga shari'a wato Sumayya tana matsayin matarsa ba. Idan muka koma ɓangaren Sumayya, a yanzu dai Sumayya a cikin zuciyarta, ko mu ce muku a yacca da ita da mahaifiyarta suke rayawa a cikin zuciyarsu kan cewa fa a yanzu Sumayya ta rabu da wato Raba Gardama har abada, domin ko da a ce ya dawo fa zai wahala wato mahaifiyar wato Sumayya Maimuna ta bari wato ta kuma auren wato Raba Gardama. Inda da ƙarshe mahaifiyar wato Sumayya take cewa ita ba ma Abba Galadima ba, jinin sarauta ta tsane su, ganin kan cewa yacce suka wulaƙanta mata ‘ya da yacce suka tozarta mata ‘ya. Sai dai wato Sumayya haƙiƙa wannan abubuwa ba su ɗaɗa ta da ƙasa ba, duk da cewa tana jin zafi a cikin zuciyarta, amma tana dannewa kasancewar yacce take karatun Ƙur'ani. Kawai dai ta bayyana wa mahaifiyarta abin da take faruwa, ta kuma mahaifiyarta ta bayyana wa ‘'yan uwanta, ko mu ce muku abokan arzikinta wanda suka zauna a lokacin da take budurcinta, kama daga Aliyu, inda ta fara kiran wato Lukman ta bayyana masa, Lukman ya je ya samu Aliyu, sannan shi ma ya bayyana masa. Sai dai a yanzu fa muna harsashen kan cewa fa Sumayya za ta iya auren Presdo. Idan ba ku manta ba, a baya Presdo ya yi wata kalma guda ɗaya inda yake cewa ko da a ce yana son Sumayya, a yanzu ba matarsa ba ce, sannan kuma matar aure ce, bai kamata ya ringa magana ta ba, amma batun ya ce baya son Sumayya bai taso ba. Sai dai kasancewar tana matsayin matar aure bai kamata ya ringa magana ta ba. To za ta iya tabbata kan cewa fa a yanzu wato Raba Gardama zai iya auren wato Sumayya. Amma ku bayyana mana ra'ayinku game da wannan shiri da muka baku. Kada dai a manta ana tare da Duniyar Shiri TV. Mun gode masu kallon mu da kuma sauraron mu.